Littafin Jarabar Surkuwata kashi na huɗu. Haka Aliyu yake bugawa Hajiya sandan girma. Ita kuma Hajiya in banda buɗe baki da wani shishiɗa da raki babu da take faman aikata masa. Aliyu, Aliyu zafi, Aliyu, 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 Aliyu ka bari, Aliyu bari in huta, Aliyu. Hajiya ta kira sunan Aliyu ya kai baki sau tarin masaƙi, amma shi kuma Aliyu ko a jikinsa dan ba ta ita yake yi ba. Kawai shi damuwarsa kawai shine ya ci gaba da abubuwan da yake yi saboda yana jin daɗin hakan sosai matuƙa babu laifi. Ita kuma Hajiya banda kawai kiran sunan Aliyu, Aliyu ka bari, Aliyu kaza kaza, Aliyu ya mutu ya dawo. Daga baya fa da ta kalla bai da ma shirin ɗaga ta, ta yi ƙoƙarin fara ture sa da kanta alamun ya ɗaga ta. Shi kuma da ya fahimci cewa so take ya ɗaga ta, ai kawai sai ya ci gaba da faman abin da yake yi kawai kan shi tsaye. Haka yake ta buga mata sandan girma, ba abun ta sa ihu ba saboda tana gidan surukinta, wato gidan 'yarta. In ta ce za ta tsananta ihu ma ƙarshe 'yarta ma ta ji ta. Haka ta haƙura ba don ta so ba. Haka hawaye yake zubowa a idanuwanta ta gefe ɗaya. Shi kuma Aliyu ba abin da yake yi illa ƙara kara mata sandan girma. Wutsiya yake danna mata, wutsiya yake danna mata, yake soka mata sandan girmansa, yake mata gwatso yadda yake da buƙata. Daga bisani ya fara sassauta mata abin da yake mata. Ya ce, Hajiya ya dai? Wani ɓata rai ta yi alamun tana jin haushin abin da ya yi mata saboda ta nemi da ya ɗaga ta amma kuma ya ƙi ɗaga ta. Shi ne yanzu dan yana mata magana ta manna masa hauka. Shi kuma ko a jikinsa ya ce oho dai a ransa kenan, amma a zahiri kuma sai wani murmushi yake yi mata, irin murmushi mai shiga cikin zuciyar nan. Ya ce to shikenan Hajiya, na ɗaga ki shikenan, me yake faruwa Hajiya? Haba Hajiya, ke ma kin san ina da buƙatan ki. Ba yadda za a ce bayan na shiga ƙasan ki kuma ki zo kina min magiya akan cewa in ɗaga ki ba. Gaskiya dai Hajiya ni raina ya ɓaci, maganan gaskiya kenan. Ban ji daɗin abin da kika min ba, maganan gaskiya shine kawai. Saboda haka za ki iya tafiya, kawai ki shirya na mai da ke gida. Ta ce haba Aliyu, me yayi zafi? A'a babu gaskiya, gara kawai ki tafi kawai saboda ba zai yiwu a ce baki bani kanki yadda ya kamata ba. Me a ciki ne Hajiya? Kallafa kallafa ɗan sandan girman na fa. Me a ciki? Saboda na ɗan same ki ina ɗan buga miki shi a hankali ma nake miki fa, ba da ƙarfi ba. Gaskiya irin wannan rakin naki gaskiya ni Hajiya, gaskiya ni ya ban haushi. A ce ma wai ƴarki ma, ƴarki ƴar shekara nawa? Ta wuce shekara 21 ne a duniya ko da biyu, amma ta ɗauke ni yadda ya kamata. Amma a ce ke babba da ke kin kai 40 da wani abu, amma ce kin kasa ɗauka na. Wallahi akan Fatima ina yin awa 3, awa 1 da rabi ina mata gwatso. Ba abin da yake faruwa. Amma ke a kanki gaba ɗaya ko minti 30 ban yi mai kyau ba ko minti 40. Amma kin bi kin damen da raki. Ta ce to shikenan Aliyu, ka yi haƙuri. Gaskiya maganar mai da ni gidan nan ba yanzu ba. Dama sati ɗaya nake so na yi. Kuma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata ban wuce kwana 4 ba. Don Allah Aliyu ka yi haƙuri ka bari in ƙara sauran kwana ukun nan. Wallahi Aliyu ina da buƙatan ka ne wallahi. Ba wani nan gaskiya ni ban yarda cewa kina da buƙata na ba. Inda ace kina da buƙata na, ai da ba zai yiwu a ce wai daga fara shiganki ki kama min raki ba. Shikenan ba damuwa Aliyu, ka yi haƙuri, ka yi abin da ya kamata. Ni yanzu gaskiya ina da inda nake so in je gaskiya saboda gaskiya kin ɓata min rai. Aliyu ka yi haƙuri, gaskiya ki yi haƙuri Hajiya. Ni nan je wani gu tukuna gaskiya. Ki bari in na je na dawo ma zo mu ƙarisa wannan kenan. Gefen Fatima kuwa, wato matan Aliyu, tana nan ita da ƙawar tata tana ta faman ɗora ta akan hanyar cewa ta nemi ɗa namiji saboda ɗa namiji shine zai mata duk abin da take da buƙata. Amma mace kan gaskiya kawai sai a hankali. Ita dai Fatima matan Aliyu ta fi yarda da hakan ɗin. Ta ce to shikenan ƙawata, ba damuwa, in Allah ya yarda ina barin nan ma dan ƙira saurayin nawa wanda miki magana. Ta ce to shikenan, gaskiya kan ya kamata a ce kin neme sa. Ta ce to shikenan ƙawata, sallama suka yi. Ta ce to sai an jima. Fitan ta ke da wuya, bata wuce minti 10 ko minti 7 da fita ba.
Sai ga Aliyu ya dawo. Yana zuwa ko ya samu sweetin nasa tana kan kujera mai biyu, ta ɗan kunna wani tasha na Zee World, tana kallo cikin jin daɗi da ƙaunar abin da take kallo. Sallama ne ɗauke a bakinsa ya shigo. "Assalamu alaikum." Ta amsa, "Amin wa alaikum assalam. Habibi na, mijina, ya kake? Da fatan ka shigo cikin ƙoshin lafiya ko?" Ya ce, "Lafiya ƙalau nake, 'yan mata na, amarya na Fatiti." Zama ya a kusa da ita, ya ɗan ɗaura hannunsa a kan kafaɗanta ya ce, "Ya dai 'yan mata na, ana kallo ne?" Ta ce, "Wallahi ina kallo ne, tun ɗazu ma nake ta faman tsumayanka kula kula ka ƙariso, amma kuma shiru baka ƙariso ba." "Wallahi wallahi ke dai bari kawai, na ɗan tsaya ne muna ɗan ƙarisa wani lissafi da abokina Umar, to shi za ki kalla gaba ɗaya na ɗan jima ban abun nan ba." Ok, Allah sarki, ta samu kenan. Eh, akwai wani kwangila ne wanda ake so mu je a ba mu ni da shi. To kuma kwangilan ɗin gaskiya yana da buƙatar shiri sosai, don kin san su gwamnati in ya zama da baka kwangila, ana so ya zamana kana da idea akan abin da za a baka sosai. Sannan kuma ana so a baka abun da ne za ka ba da abun da ake so yadda ya kamata. Kuma kin san yanzu zamanin nan ya sauya. Yanzu idan da a baka abu ma, dole sai ka bi ƙafa, ka bi hannu, ka sa kuɗi, ka yi waye waye, sannan a ce an ɗauka an baka. Wannan shine kawai. To Allah sarki mijina, Allah ya sa a baka, Allah ya sa a zaɓe ka. Ya ce, "Amin amin matata farin ciki na. Ai shi sa nake ƙara son ki ai, saboda kin yi addu'an alkhairi, kin yi addu'an ƙara wa mutum ƙwarin gwiwa." Ta ce, "To mijina, idan ba maka addu'an ƙwarin gwiwa ba, wane ne zan mama? Wa nake da shi bayan kai? Wa nake gani a koda yaushe nake jin daɗi? Wa nake da shi wanda a rayuwana ya tsaya mini? Wa nake da shi wanda shi ne farin ciki na? Wa nake da shi wanda idan na bi Allah, na bi manzon Allah, na bi shi, don samu rahaman Allah?" Ya ce, "Kai Fatima, wato ke ba a ka da ke a wajen magana." Ta ce, "To ya za a yi, sai a hankali, kai ma ka san na san me na yi shiru. Ni ba gaskiya ina da buƙatan ki ne, maganan gaskiya kenan. Na so mu je mu kwanta saboda ina son ɗan ji ɗumin jikin matata, don rabona da ke fa tun jiya da daddare misalin ƙarfe 9, kuma kin ga yanzu ina da buƙatar ki gaskiya sosai matuƙa." Ta ce, "To mijina, ai a koda yaushe kace kana da buƙata ta, ba zan ja maka ba, ba zan ƙi maka ba, saboda ai ina neman aljanna ta ce a wajenka. Dole ma biyayya, sannan kuma dole in ka kira ni a koda yaushe in zo gare ka, kuma dole in baka hakkinka wanda Allah ya halatta in baka." Gaskiya ne. Matan kirki kenan. 'Yar aljanna mai hankali da nutsuwa ga kuma tarbiyya. Aliyu kenan. Wallahi kai wani lokacin ba in kana magana ba sai ka ta koɗa min kaina kamar wanda ni na fi matan duniyan nan. Eh to, ni kan gaskiya a wajena kin fi su, saboda ainihin ke na shina ba su ba. Saboda haka kin san aka ce wai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Haka ne, amma ka san ai akwai matan da suka fi, to su wane ne haka? Ni ban gan su ba. Da na gan su da zan zo wajen ki ne? Ban gan su ba. Ni iya ke na gani, shi yasa in zo gare ki. Aliyu kai ma fa wallahi ba ka yarda a ka da kai a magana. Ba haka ba ne. Kawai dai na gaya miki abin da yake ne. Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "Amma yanzu kafin nan ina so ki ɗan kawo min wani abun taɓawa saboda ina ɗan buƙatar ɗan motsa bakina." Ta ce, "An gama mijina, habibina, shalele na, farin cikin zuciyata." Yunƙura ta yi ta miƙe tsaye. Wurin yunƙurowar nan wani tantsa-tantsan ƙirjinta ta turo masa, wato dukiyar Fulani ta kenan, saboda ta sa wani rigan nono ne wanda shi da babu duka ɗaya, saboda ga ilahirin nonuwanta a waje, ko in ce ilahirin dukiyar Fulaninta a waje sun wani bayyana. Amma hakan da ta yi ta tashi ta wani yunƙuro mata, ta wani yunƙuro masa, saboda Allah ya hore mata dukiyan Allah ya hore mata arzikin dukiyan Fulani sun cika mata ƙirji sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Miƙewa ta yi tsaye, sannan kuma wani ɗan ƙaramin wando ne a jikinta wanda ake ce masa kafi fanti. Shi ne kaɗai a jikinta sai wannan ɗan tarmaman ɗin. Ta yunƙura tana tafiya, tafiya da take yi tana tafiya ne cikin salo da jan hankalin wanda yake kallonta, wato Aliyu kenan. Amma ni ɗan Bello ba na kallonta saboda na rintsa idona kan na kalla wuta. Haka take tafiya ɗagwas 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 ɗagwas. Ta san cewa dole Aliyu zai kalle ta, amma saboda ta ja hankalinsa ya ji yadda yake da buƙata, haka take tafiya a hankali ta je ta dawo, ta ƙara zuwa ta dawo ta ce, "Oh, na manta ma a sai can dan jefa. Ka yi haƙuri mijina." Tana tafiya tana wani yada hannu, tana wani kaɗa mazaunanta. A haka dai ta ɗauko masa furuf da ɗan wani ɗan kayan maƙulashe ta kawo masa. Zama ta zo ta yi a kusa da shi. Hakan ma bai mata ba. Ta ɗan ƙara matsawa ta hau kan cinyarsa ta zauna a ɗan gefe. Ta ɗauko tuffa, wato apple kenan, ta ɗan yanke bakin sannan ta ɗan gutsura a bakinta ta ce, "Aliyu na, gashi." Da bakinta ta gutsura ta kai bakinsa. Haka ya buɗe bakinsa ta ɗan tura masa a bakinsa, shi ma ya karɓa da bakinsa. Gutsura ya yi cikin wani jin daɗi. Ba tuffan ba ne yake masa daɗi, a'a, yawun bakinta ne da ya taɓa bakinsa da kuma ɗan leɓɓan bakinta da ya taɓa nasa bakin ɗin, shi ne ya ƙara masa jin daɗi a jikin apple ɗin. Don a cikin abin da ya ji daga bakinta zuwa bakinsa na jin daɗi kashi 100 bai ji sa kashi 2 ko 3 akan wannan tuffan ba, saboda ya so a ce ta ƙara dawo da bakinta bakinsa. Ya fidda rai akan cewa za ta ƙara yi masa haka, amma bai yi aune ba, bai ankara ba, sai ganin yayi ta ƙara gutsurowa ta ƙara miƙa masa. Haka ya ƙara turo bakinsa mai tarin albarka ya ƙara karɓa a hankali ya ci gaba da ci. Haka ta ci gaba da faman basa a baki da bakinta har wannan tuffa ɗin ya ƙare. Ta ƙara ta ɗauko wani ta ci gaba da basa a haka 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 har ta ƙara gama da tuffa. Sannan ta dawo kan ayaba, shi ma ayaban haka ta yi. Ayaba kan ma saboda tsabakin ma bakinsu yana haɗewa waje ɗaya. Ayaban ma sai ta haɗe shi a bakinta sannan take basa a bakinsa. Haka ya ci gaba da ci. Ba ƙaramin soyayya ta gwada masa ba. Wato gaskiya Fatima tana mutuwan son Aliyu sosai yadda ya kamata. Shi kansa ya tabbata da hakan ɗin. Fatima mace ce mai biyayya, mace ce mai son shi sosai, mace ce mai iya yin komai a kansa domin ta kalla farin cikinsa. Gaskiya Fatima babu laifi, tana son Aliyu sosai yadda ya kamata. Haka ta ci gaba da faman bashi kulawa da ƙaunar juna sai da Aliyu ya ji a duniyar Allah nan babu wata yarinya da ta kai Fatima, rabin Fatima ma iya soyayya. Sannan babu wata yarinya a duniyar nan wanda Aliyu zai so sama da Fatima. Jawo ta yayi ya ɗan karɓi ɗan tire ɗin kayan marmarin ya ajiye a gefe. Ya ce, "Fatima." Ta ce, "Ya Aliyu." Fatima, "Ya Aliyu." "Wallahi Fatima ina son ki. Ina son ki Fatima. Ina ƙaunar ki. Fatima, soyayyar ki ya zama jini da hanta da yake cikin jikina. Fatima, rasa ki a rayuwata tamkar rasa farin cikina ne. Fatima, rasa ki a rayuwa tamkar rasa rayuwata ce. Fatima, ke ce sirrin zuciyata. Sannan Fatima, ke ce a tunanina. Fatima, wallahi ina son ki. Bayan ke bana son kowa. Fatima, ke ce ƙalbin sirrin zuciyata. Fatima na." Ta ce, "Ya Aliyu, wallahi wannan kalaman naka gaba ɗaya ya kashe min jiki. Don Allah ka daina min wannan kalaman ɗin haka, ya isa haka. Don Allah ka daina, ya isa haka." Bata san time da hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta ba. Haka ya sa harshensa mai tarin albarka ya ci gaba da faman lashe mata hawayen da yake zubowa daga fuskanta. Daga bisani ƙanƙame ta yi a ƙirjinsa ya matse ta sosai. Tana jin bugun numfashinsa yadda yake buguwa sosai matuƙa gaya. Sannan ita ma kuma tana jin bugun nashi numfashin ɗin. Haka suka yi shiru a rungume da juna.
Tana goga masa wannan tantsa-tantsan dukiyan fulanin nasa. Shi ma daɗi ya ji sosai maishi. Ga daɗin da yake ji na samun ta a matsayin matansa, sannan ga daɗin da yake ji na yadda take shiga ƙirjinsa, take faman wasa da ilahirin ƙirjinsa. Hakan ba ƙaramin daɗi yake ba ma Aliyu ba. Aliyu yana son Fatima sosai yadda ya kamata. Shi ma kuma Fatima yana son Aliyu, shi ma kuma Aliyu yana son Fatima sosai over. A haka fa labari ya sauya. Aliyu bai san lokacin da ya fara raba Fatima da kayan jikinta ba. Dan da kamar sun ce sun yi wanka, amma hakan ba zai samu ba. Dan gaskiya a yanzu yake da buƙatar ta. In ta wuce yanzu zai iya cutuwa. Haka ya dinga cire mata riganta a hankali a hankali. Damar rigan ba wani rigan kirki ba ne, wani ɗan shara-shara ne. Haka ya zare mata shi a hankali ya yadda shi. Ya cire mata breast ɗinta, wato rigan dukiyan fulaninta. Shi ma cirewa ya yadda shi a gefe. Amma abin da ya bayyana shine wannan tantsa-tantsan dukiyan fulaninta, wato ko in ce tantsa-tantsan nonuwanta shine suka bayyana, masha Allah. Abin da ya faɗa kenan a cikin birnin zuciyarsa. Daga bisani shi ma kayan jikinsa ya ɗan cire ya yadda shi a gefe. Ya ƙara ya cire ɗan ƙaramin wandon nasa ya yar. Jallabiya ne kuma ya ja shi ya yadda shi a gefe. Ya zama na babu komai a jikinsa. Ita ce kaɗai take da fanti a jikinta, ko in ce kafi fanti. Shi ma zare shi ya yi ya yadda shi a ƙasa. Ya ci gaba da faman latsa mata dukiyan fulaninta. Yana romantic ɗinta yadda ya kamata. Haka yake mata tafiyan tsutsa a ƙeyanta da kuma kafaɗanta. Aliyu ma ya yi nasarar cire mata gaba ɗaya. Ya ci gaba da faman yawo a kafaɗanta da kuma wuyanta. Haka yake romantic ɗinta yadda yake da buƙata. Daga bisani ya gangaro da hannunsa kan ƙugunta. Ya riƙe mata ƙugu cif cif da hannayensa guda biyu. Ya ɗan jawo ta, ya ɗan manna ta da gabansa, ya ɗan riƙe ta. Wani ajiyan zuciya ta sauke. Ah, Aliyu, ya Aliyu, ya ce, ya dai ‘yan mata na, me yake faruwa? Ta ce, ya Aliyu, wallahi hankalina ne ya tashi gaba ɗaya. Me yake faruwa? Ai bai ankara ba sai gani ya yi ƙasanta yana ɗan zubar da ruwa. Ya ce, wai ‘yan mata na, wannan irin jaraba haka? Ta ce, ya Aliyu, ba na gaya maka ba. Hankalina ne ya tashi wallahi. Hannunsa ya kai ya ɗan ƙara ajiye ta a kan kujera. Ya wani ware mata ƙafafuwanta, wato cinyoyinta kenan. Ya sa bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da faman tsotse mata ƙasanta da yake fidda wannan ruwan ɗin. Yana tsotsewa. Daga bisani harshensa ya kai kan ɗan dabinonta ya lasa, yana lasa ta ce, ah, ah, Aliyu, ah, Aliyu. Shi kuma ƙara lashewa yake, yana faman ƙara lashe mata kan ɗan duki, kan ɗan dabinonta. Nan ya ci gaba da lashewa abinsa. Sai da ya lashe sosai matuƙa, iya lashewan da ya kamata, kafin nan gaba ɗaya ya kalla yarinya ba ta fita hayyacinta. Idan ban da magiya ba wani abu da take faman aika ma Aliyu. Magiya ne kawai, iya magiya, saboda Aliyu gaba ɗaya ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi, sannan ya taɓa mata asalin Fatiman nata, sannan yana taɓa mata inda dole ne ta ji gaba ɗaya lahirin jikinta sun ɗau kyarma. Haka ya ci gaba da faman ƙara lashe mata yana tsotsa. Ita kuma banda sambe-sambe da wani faman kamo kansa da take yi, tana wani magiya, tana wani gwarantoyi, wani alaye. Ita kanta bata san me take faɗa ba saboda tsabar daɗi ya yi mata yawa. Ta rasa yadda za ta yi, kawai sai Aliyu, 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 Aliyu. Iya abin da kawai take iya fama furtawa kenan. Shi kuma Aliyu tsotsa yake, tsotsa yake, iya tsotsa. Daga bisani hannunsa ya ɗauka manuniya ya ɗan zura a ƙasanta. Yana zura a ƙasanta kawai ta wani buɗe baki ta ce, ah, ah, Aliyu. Tana wani faman sassan darewa, tana wani nannoƙewa, tana wani mimmiƙa saboda an taɓa mata wajen da ya fi komai muhimmanci a wajenta.
Aliyu. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa gaya. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group na WhatsApp da na buɗe, ga mai buƙatar shiga sai ya magana ko domin a saka shi. Ga namba na kamar haka, ga mai neman ƙarin bayani sai ya kira ni 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku.